لا تخونوا الله والرسول فتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 23 ga watan 12, watan Zulhajji, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Maudu'in mu kwatankwacin irin wanda i gabata ne, illa bambancin kyawun cika alƙawali wajen hukunci, wajen ainihin wa qada'ul huquqi da biyan haƙoƙi. Wato cika alƙawali abu ne kyakkyawa, sannan biyan haƙƙi, sauke wajibi abu ne dole. Amma dai kamar yadda za a gani a huɗuban, an ji taƙaice da Hausa, godiya ya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna godewa Allah, muna neman taimakon Allah, muna neman gafararsa, muna neman Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrorin ayyukanmu masu sharri da munanan sakamakon ayyukanmu. Wanda Allah ta'ala ya shiryar ba mai ɓatarwa a gare shi, wanda ko ya ɓatar bai samun wani mai shiryatar da shi. Na tabbatar ba abin bautan gaskiya sai Allah shi kadai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, jakadan Allah ne. Muna roƙon Allah ta'ala ya daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran annabawa da manzannin Allah. Muna roƙon Allah ya daɗa yarda wa sahabban manzon Allah gaba ɗaya, da wanda suka biyo bayansu da wanda suka bi bayan waɗannan hadde zuwa ranar sakayya. Bayan haka jama'a, a gurguje, ya ma'abota imani, mu ji tsoron Allah, mafi cancantan jin tsoron Allah, musamman ma wurin cika alƙawali da mutum ya ɗauka. Alƙawali tsakaninsa da Allah da alƙawali tsakaninsa da halittun Allah. Wala tamutunna, kada ku cika face kuna masu miƙa wuya, kuna musulmai. Ya masu imani, in tattaqullaha, idan kuka ji tsoron Allah, kuka yi yadda ice, kuka bar abun da ya hana, ya ja'al lakum furqanan, zai yi muku mafita. Ma'ana zai ba ku sani wanda zai nuna muku kyakkyawa daga mummuna. Ba taƙaice zai ba ku mafita a halin da kuka shiga ciki, har dai kuka tsaya kuka yadda yake, kuka bar abun da ya hana, to ko tabbas zai kawo muku mafita. Rashin sanin, rashin samu da sanin mafitan nan ba abi Allah ba ne ba. Banda nan taɓon da aka shiga, Allah ta'ala ce yukaffir ankum sayyi'atikum, zai yafe muku duk wani dogolo naku na zunubai. Wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Da dai ma'anonin da wannan aya ta kunsa. ‘Yan uwa musulmi, a gurguje, la yazalul hadith, maganan mu bata canza ba, tana nan akan ta jiya, muttasilan anil wafa'i bil uhudi. Yau kyawun cika alƙawalin ne, wa ihtiramil uqudi, da girmama yarjejeniya. Fatilka sha'ira, cika alƙawali siffa ce min sha'airid dini, daga siffofin addini. Hali ne daga cikin halayen addinin musulunci cika alƙawali. Bai kamata a samu musulmi da saba alƙawali ba.
Ba wani kake jin tsoro ba. In an ce ɗau alƙawali, ka san ba za ka cika ba, ka ce ba zan iya ba, ba zan ɗauka ba. Wal khuluqun nabilu min akhlaqi ahli al muru'a. Cika alƙawali hankali ne, ma'ana hali ne kyakkyawa mai daraja daga halayen masu mutunci. Waddini, halayen masu addini. Haka maganan yake. Laqad kana alwafa'u, cika alƙawali ya kasance, wasidqul wa'adi, da gaskata yarjejeniya, wahidan min akhlaqil anbiya'i alaihi salatu wassalam. Hali ne irin halin annabawa. Allah ya faɗi a suratul Maryam, wadhkur fil kitabi Isma'il. Ya Rasulullahi, ka karanta musu a littafin Isma'il. Annabi Isma'ilu kana sadiqal wa'di. Mutum ne mai cika alƙawari. Ana cewa ya yi alƙawari ya zauna kwana kaza. Sannan mutumin ya zo bai masa kuma ya ce amma dai ka takura min kwana na kaza a nan. Wasu na cewa ai alƙawalin da aka faɗi ne a Alƙur'ani. Ya ce wa babansa zai ba shi haɗin kai. Inda yayin da ya mafarki ce inni ara fil manami anni asbahuka. Qala if'al ma tu'mar. Kai abun da zaka sani, satajiduni insha Allahu minas sabiri. Haka kuwa lokaci da yayi aka kamo shi ya bi shi, aka kwantar da shi, aka ɗauko wuƙa za a yanka. Allah ya ce tsaya, ka tabbatar da alƙawari. Ka cika, ɗan ma ya cika. Duk kun zama cikakku. An masu jarrabawa da ɗan da uban gaba ɗaya, kowanne ya cika nashi. To ala ayyati halin dai cika alƙawali halaye ne na annabawa. Ba za a iya ɗauko jerin annabawan da suka cika alƙawali da abun da suka yi ba. A huɗu ba za yi wannan annabawan zai cinye mutane, zai cinye huɗu lokacin gaba ɗaya. Don haka Ibrahim, Ismail kana rasulan nabiyya, jakada ne kuma annabi ne. Wannan ya wadatar da mu. Wal wafa'u, shi dai cika alƙawalin nan, juz'un min al imani. Wanda bai da alƙawali bai da imani. Fa subhanallah. Ko da na lokaci ne, za mu haɗu ƙarfe kaza, a ce a ba da minti 2 ko minti 5, ai abu ya ɓaci. Kun tashi daga musulmai, kun koma aƙalla na ƙasassun musulmai. A yi alƙawali za a ba da kaza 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 a anguwa, ya zama lallai a cika. In ba a cika ba kun tashi daga musulmai, kun koma na ƙasassun musulmai. Ka yi alƙawali da mutum ka ba shi amana, ga amana ta aiki, ya ci amana, ya yi sata, ko ya rage, ko ya naƙasa, ko yi shi ba aminci. Wannan ya saɓa wa halayen annabawa. Saboda haka nan cika alƙawali yana daga cikin imani. Ja'a fil hadisi, ya zo a hadisi wanda Hakim ya ruwaito shi, ya inganta shi, Imamu Zahabi ya tafi akan haka. Cewar annabi ya ce, inna husnal ahadi minal imani. Kyakkyawan alƙawali cika shi kenan yana daga cikin imani. Sunan taken huɗubar dama kenan ko? Husnul wafa'i. Cika alƙawali yana daga cikin imani. Ashe kenan wanda bai da alƙawali bai da imani, ko kuma imaninsa ya naƙasa aƙalla. Na'am.
Mutum ne sai magana da wajen aiki. To shi kuma da an riga an yi alƙawari, ya yi ga ya yi alƙawari da cewa zai ya da wuri kaza ƙarfe 6 zuwa 6 da safiya. To shi ya zo ya shiga cikin lokacin karatun shi. To amma shi ya yi wani a kan misalin wurin awa 2 ka dawo zuwa lokaci da ya dawo daga makaranta. Amma tsakanin shi da wancan ne amma ba gidan ba. To ya wannan yake?
Abin da yake cewa mutum ne la'alla mas'ala ce ta shafi ɗalibai. Sun yi da wani zai tsare masa kaza. Shi kuma wannan lokacin kila bai farga ba ko da gangan ne shine bai fayyace mana ba. Ainihin sai ya shigo lokacin karatun inda yake zuwa karatu, shi kuma karatu ya kawo shi. Da ya duba sai ce to shi kenan bari in kawo wani ya tsaya min a lokacin madadina kafin lokaci na ya cika. Wannan ya cika alkawali, gaskiya bai cika ba. Domin ya kamata a gaya wa mai aikin. Tunda shi mai aiki kai ya yadda da kai, kila bai yadda da wanda ka kawo ba. Mutumin duk da ya ɗauki shago ya baka amana, ko ya baka amanan ƙofar gidansa, ko ya ce ka tsare masa fulawarsa daga ƙarfe kaza lokaci ƙarfe kaza, yadda da kai yayi. Har za ka kawo ni sai ka koma ka ce masa Alhaji am ko malam am, abun nan ya shiga lokacin karatu na, in ka yadda daga ƙarfe kaza zan kawo ɗan uwana ya zauna mai kuma kona ko madadina, ni kuma ga dalili. In ya ce ba komai, shikenan ka ci halal. Ni ce a kai na yadda da kai, ban yadda da wanda zaka kawo ba, bai kamata kai ba, kuma tun wuri ya kamata ka gaya masa. Shi yasa kullum ake buƙata ka yi muhasaba kafin aiki. Aikin nan da ka ɗauka za ka iya yi, kana da lokacin kafin nan, nan ma ɓangare ne mai tsawo, domin komai a yi shi da wajewa, kada a ɗauki mutum bai da abun nan, kwanda ka ce gaskiya ba zan iya ba fa alƙawalin da na ɗauka. Don haka nan sai dai zan dinga kawo wani, ga dalili ga dalili, ka nemi wani, sai ka jira shi ya samu wani, daga nan ka bar masa aikinsa. To balle irin ka ɗalibin ilimi wanda ake so a ga musulunci tare da kai. Sannan wanda duk ya ɗauke ka ya yaɓa a jika, ba kai ya ɗauka ya yaɓa a jikinsa ba, shi yana ga musulunci ya ɗauka ya yaɓa. Ga ma'aikata a gari daban-daban, ya ce a'a ni ina son ɗalibin ilimi yadda yake neman ilimi na san shi da gaskiya. To kaga bai kamata ka ɓatawa musulunci suna ba, ka ɓatawa ɗaliban zamanin ku suna. Keke da keke shine aula. Na'am.
Sai wajen wannan ɓangaren ɗalibai, kamar yanzu ma'aikata misali kamar na asibiti, za a yi tsarin aiki na wannan satin.
Eh. Eh. Eh.
Sai a sa wannan yana aikin yamma, wannan yana aikin dare.
Eh.
To shi wannan sai ya ce ma wannan shi ya haɗa ya mashi aikin wannan.
Saboda abin nan ɗinsa.
Eh, sai ya haɗa sai ya mai aikin wannan ranar.
Eh.
To alhali ba sunan shi ba ne wannan aikin.
A rubuce da gane. Eh.
To shi wannan kuma tsarin kamar ya zama kamar an yarda da shi.
Eh, wannan misali abin da ke ce ma'aikata ne, duk da ya keɓe ya ce asibiti, su ne aka fi sanin su da yanki yanki. To shi kenan da shi da ɗan uwansa, wannan na daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza. To sai suka yi da ɗan uwan zai masa aiki zuwa lokaci kaza, gaba ɗaya zai haɗa da lokacinsa da lokacin wancan ɗin duka yi musu. Kaga nan maganan ɗazu wacce ta taso akan cewar kila ba a yadda da shi ba, ai wannan an yadda da shi har yana aiki a wurin. To amma nan inda za a samu matsala shi ma ya kamata a faɗa wa ma'aikatan wurin. In sun yadda falillahi alhamdu, in ba su yadda ba to wannan bai halatta ba. Kuma a gwamnati na ga su dama ƙa'ida ce bai halatta ba mutum ba zai aiki biyu ba domin ya gaji. Misalin takwas takwas takwas, ya yi awa 8 ya sake ɗora wata 8, ai ya gaji. La'alla ba zai aikin da ake nema ba. To tun da kawai ai kaga an samu na ƙasa. A nan sai an tuntuɓi ma'aikatan. Matsala ta same ni, ba zan zo ba ko kuma akwai kaza. Ya kuke gane gawa ne ya yadda zai yi duk abun da zan yi tunda shi sa kan shi. Da daɗi ba daɗi zai yi. In masu wurin suka ce ba komai falillahi alhamdu, amma ba mutum ɗaya ba, ba shugaban ba. Don idan aka yi da shugaba zai yi ba hakkinsa ba ne ba. Tunda shugaba ba shi ne gaba ɗaya mai komai yake hannunsa ba. Wani wuri yake abun nan, tunda wanda a laifin da ya rubuta ya kai shi ne laifi, wanda bai rubuta ba ba san shi ba.
Kaga nan zai zama shi ya yaudara shugaban. Dole ya isarwa in suna da kwamiti, kwamitin, in suna da majalisar shura, majalisar shura. In kuwa a'a wurin mutum ɗaya ne, kaga ana iya samun sa. Ga abin da muke yi, in ya ce ba komai, falilahi alhamdu, aikinsa ne. Duk da shi ma karan kansa za a duba, tun da marasa lafiya ne sun biya kuɗi, in ga sai misalin asibiti ne, za su samu cikakken kulawa. To wannan kuma halayyar mu, idan ka gaji da ce kai na gaji. Idan makaranta ce, mutum zai ce na gaji. Ku je ku yi kaza, ku je ku lallaba kaza. To kila irin wannan ma'aikacin zai zagaya ya duba patient ɗin, ba zai duba su da annashuwa ba dan ya gaji. A zai shiga dai yana cije-cije, yana menene, ɗan ƙaramin abu ya ɗauke kai, inda ya kamata ya tura na ƙasa da shi je ta jagwalgwalon da zai ba zai abun nan ba. Kaga nan ma akwai dai nau'in rashin cikakken abu. Amma dai ala ayyati halin, tunda in mai zaman kansa ne har ya yadda, in ma asibitinsa ya rushe wa in ma asibitin ya ce, in aka fuskanci babu kulawa a asibiti, dole mutane ba za su zo wurin ba, za su tafi inda za a kula su. To haka a taƙaice dai bai halatta ba, sai dai inda wata yarjejeniya. Allahul muwaffiq. Saboda yau nan yan ƙanana ƙananan abubuwan ya kamata musulmi ne ke mi'a fil mi'a, ba a ce maka bature nake yin haka ba. Ƙarshen ta shi zai ce maka ata fahu ba zai yi ba wannan. Ya za a yi kai kaza, ya za a yi kai kaza. Waye gari muna ce masa su masu gaskiya ne, alali musulunci ne ke da gaskiya. Saboda shi musulmi yin hakan ibada ce, lada ake rubuta masa. Zai yi aiki ya samu kuɗi ya zuba a aljihu, tun da ya yi shi ta ƙarƙashin tsarin musulunci yana da wani lada daban. Ga ladan duniya, ga ladan lahira. Tun da kowa zai fi son irinsa. Amma irin wannan ƙwange alal haƙiƙa akwai yaudara a ciki, kuma wannan zai haifar da ba za mu dinga abubuwa masu kyau ba. Allah ya taimake mu da gaskiya da cika alƙawalin. Wa yadhallu ko alwafa, kai cika alƙawali fa zai ci gaba da zama yana lizimtan mumini ko muminai ko da alhali suna kan gadon mutuwa. Misali mutum ya kai gargaran mutuwa, gashi ba za a ce a bari ya warke tukuna, ko kana gargaran mutuwa ka cika, wanda zai ciku, wanda ba zai ciku ba ka nuna baka da lafiya na mu mai cikawa, tunda bakan dami ya ce. Labari ya zo mana ɗan Umar radiyallahu anhu wa lokacin da ciwon mutuwa ya zo masa, yana kan gadon mutuwa, alamu sun nuna masa zai mutu. Yake cewa innahu khataba ilayya rajulun min quraishin, ainihin wani daga cikin quraishawa ya nemi ata. Wa qad kana minni ilayhi shubhul wa'di, kuma ya zan kaman wani alƙawali ne masa, tunda na ce zan bashi. Idan na mutu kila a zauna a yi ta lissafi, a yi ta wani ƙabli da ba'adi, a warware wannan alƙawalin. Fa wallahi, ina rantse muku da Allah, la alqallaha bi thulusin nifaki, ba zan yadda in sadu da Allah da ɗaya bisa ukun munafunci ba. Idza wa'ada akhlafa, ba shine alama munafiki ba, ɗaya cikin uku. To ban son in sadu da Allah ina sani da ɗaya bisa ukun munafunci. Wa ke magana aiki? Sai kaga aiki ma bata taso ba. Wani alka wannan bai zama alka shubhul wa'adi. Ina neman yakka, ce to zan baka. Aka ga ba bashi ba. Kaga shubhul wa'adi ne. Yace to ba zan yadda wannan ta kare ba. Yaya wannan an yi alƙawalin ma za ka tsare min kaza awa kaza, za ka zo lokacin aiki kaza. Ushidukum, ina tabbatar muku anni kad zawwajtuhu ibnati. An daura auren yanzu. Ina shaidar da ku masu jinya, na ba shi yata. Ka dubi fa ɗaurin auren ‘yar halifa. Jama'a ba gayya. Ɗan halifa, eh?
Yana kwance bai da lafiya.
Bai da ma lafiya.
Wannan lokaci ya ce ya ba
Ya ba shi kawai saboda gudun ka a warware. Sannan ku dubi yadda ake kashe lokaci a auren 'ya'yan shugabanni. Ba wai sai shugaban ƙasa ba kaɗai, shugaban malamai ma nan in zai yi aure sai an haɗa malaman ƙasa. Shugaban malamai ma zai ɗaura aure ce dole sai malamai na ƙasa sun haɗu. Kaga da ɗalibansu da jama'ar gari ai ta ɓata lokaci saboda ba manufa. Ba a da wani buri da ake so a cimma. Idan mutum ya cika cikinsa shi kenan daga nan yadda ka san dabba a yi tabure ɗin duniyar nan. Ya wuni nan me abincin ku ne zan kawo muku. Ba manufa. Amma wannan shi kaɗai akan gadon mutuwa ya ɗaura auren. Ɗan halifa kuma halifan da ba a maimaita irin shi ba har yau. Umar ɗan Khattab ba a maimaita irinsa. Ku dubi yadda ake ɗaura. Ina sunnan mu yau? Kai dai a yi shiru saboda mutane ba sa son a faɗa musu gaskiya. In an yi magana haka na za a dima sai a yi maka fassara iri-iri. Malam ka daɗe baka fassara ba. Gaskiya dai ɗaya ce, don na kasa cikawa ba zai hana gaskiya ta zama daidai ba. Ai kai ba haka kai ba ce to ni waye ni na karya ni. Kada ka daka tana ka karya kai kai daidai. Na samu matsala ne. Ko don kai ka karya ba za ka ce to don me za ka faɗi na ai ka san ni na yi gayya na tara jama'a don me za ka ce dole a faɗa maka. Shi ita amu abaita. In dai suna ne wannan karkitan ba suna ba ne ba. Saboda haka nan take ya ce ku duba fa wa huwa bidhalika yushiru ila hadisi yake magana thalathun man kunna fihi fa huwa munafiqun. Shine dai ciki idza wa'ada akhlafa ya ce shi ba zai saba ba. Yan uwa musulmai wannan kenan dan Umar wa ma madar da abun da ya gabata na ayoyi na hadisai huwa mizanul haqqi wad-dini. Wannan shine mizanin gaskiya na addini fil wafa'i bil uhudi wa tiramil uqudi da karrama duk wani kuduri. Wa in wujida fi dunyan nas ko da yanzu yau rayuwar mu ta duniya da muke ciki annal gadara yaudara saba alƙawali kana sani ma za ka je ka janye baka ka saba. Hatta wannan yaudaran ana ɗaukansa fasaha wal mumatala da kwalo-kwalo kwalo-kwalon bashi. Ga kuɗin ka fincina mutum ɗan kaɗan ka fincina masa nan ka yi masa alƙawari je ya dawo. Shine mumatala. Wa naqdil uhudi da walwale alƙawali nau'un min al-hinkati. Nau'i ne na fasaha. Fasaha ka zauna ta da mutane ka tafi ka lokaci guda ka juye ka ce na fasa ina tare da wa'ancan. Tuntuni da zaka tawo ma da ka ce musu zan je in yaudare su. Zan je in bi su in an gama haragada kaza na tabbatar da abu da na kwashi jama'a su sai in ce macuta ne na dawo wurin ku. Wannan shine mai fasihi wadda ha ana ƙirga yaudara daga cikin wayo wal alma'iyya da gwaninta washatara. Walakin yadhallu al-haqqu mutlaban amma gaskiya na nan wannan wanda muka ɗauka ɗin nan za a canza shi. A kwana a tashi za a dawo kan gaskiya. Wal awfiya'u masu cikawa suna nan na mazijin tutada mutane ne ana koyi da su. Bayan Allah hunaka mumarasatun khati'a fi adabil mu'amala. Akwai wasu mu'amaloli kuskure ne kuma a cikin jama'a. Addinu al-mu'amala. Amma akwai wanda suke ganin ita mu'amala ba addini ne ba, addini sallah, azumi. In ka samu dukiya ka cire zakka, ka ciyar da iyaye, ka ciyar da kakanni, ka ciyar da matarka, ka ciyar da yaya. Wannan shine addini. Faqad tajidu jahilan, zaka samu jahili yahsabu anna ad-dina alaqa bainal abdi wa rabbih.
Baka ji sai in an ce zo yi magana kan addini, ce a taƙaice addinin musulunci shine kai sallah, kai azumi, in ka samu kuɗi ka je hajji, kai wa iyayenka da'a, ka aikata ga da sauran wannan, a taƙaice shine addinin musulunci. In ya ɗauko topic ɗinsa na duniya sai ya ce mai faɗi ne, yana da tsawo, wannan abun ba kowa zai iya ganewa ba, wannan abun akwai kaza, ya dinga wani dogon shimfiɗa. Amma addini da kalma uku. Addini shine ka bi Allah, ka bi manzon Allah, ka yi sallah, ka yi zakka, ka bi iyayenka, in ka samu kuɗi ka je Makka, ka biya wa iyayenka Makka da sauran da kyawawan halaye, ka gama musulunci. Musuluncin wallahi ka yi zalunci. Musulunci ba tsakaninka da Allah ne kaɗai ba. Mafahumun khati shine zaka samu wannan haka. Fatarahu, wannan zaka sami mai irin wannan ra'ayin yuqimul fara'ida, yana sallah, wa rubbama atba'aha an-nawafil, yakan ma bita da nafila wani lokaci. Lakinnahu la yaqimu wazanan lit-ta'amuli, bai ba da matsayi ga mu'amala. Mu'amala ta tsakaninsa da mutum bai ɗauki mu'amala bakin komai ba. Ya ci amana kashe fi komai sauƙi a gare shi tunda yana sallah. Ma bai ɗauki mu'amala ma ibadillah, la yar'a huquqahum, bai tsare haƙƙin mutane, wala yu'addi lahum wajibatihi, in ya ɗauki alƙawarin wajibi bai saukewa. In an ce za a zo ƙarfe kaza, ba zai zo ban aiki ne, kuma in ya zo kan aikin baya aikin, saboda yana sallah kawai. Sallah ya ɗauka addini, kuma addinu al-mu'amala. Aini la wala yu'addi lahum wajibatihi, ya'tadi ala haqqi hadha, sai kaga ya ci mutuncin wannan, wa yumatilu fi haqqi akhar, wancan ya kibiyansa bashi ya dinga dan kuncina masa, wa yashtumu thalisan, wancan ya zazzage shi ya ɓata shi, hattin ƙaho ake da ɓatawa, wa yadribu rabi'an, wancan kuma ya same shi ji masa. Alhalalu, halal a wurin sa ma halla bi yadihi, abin da shiga hannunsa. Wal haramu indahu ma ajaza an husuli anil husuli alaihi. Ya kuka ga mutane yau, ba kusan haka ake ba? Eh? Yau halal abin da bai shiga hannunka ba, duk abin da ya halal shine abin da ya faɗa cikin hannunka, wannan ya zama halal. Mu'amala kuwa ba ta ya ci dukiyar wannan, ya danne riƙe bashin wancan, wancan ya zo yi masa kaza. Abun da ya ɗauka ibada, addini, sallah da nafilfilu. Kuma hatta za ka ji shugaba ya miƙe da mutunci kamar zai maganan addini, sai ya ce shine in kai sallah, kai azumi, ka darajarta kaza, shikenan shine musulunci a taƙaice. Addinu al-mu'amala. Musulunci da aka ce ba za ka yi wani abu ba yadda manzon Allah ya tsara. Fasihi ice, ya Rasulullahi, kana nufin kamar yau aka haife mu, tafiya ma ba mu iya ba? Ice eh, har tafiya ba ku iya ba. Idan za ka fara tafiya, ka fara tafiya da dama hagu, dama hagu, ba hagu dama ba. Haka tafiyar musulunci yake. Mura ta same ka, kai tare, kai tare, ka tara yawu. Musulmi ne kai, za ka duba gabanka, damanka, hagunka, sai ka tuna hagu aka ce, ta hagu za ka tofa. Ka bi ta ka bunne, shi ne kake musulmi. Ka zo ga takalminka an zube maka, sai a duba wanne irin musulmi kake. Musulmin gaske, dama za ka sa. In kuma cikin abin musulun musulun ne, baina baina, kowace kafa ta kama, wata ran kasa dama, wata ran kasa hagu, wata ran kasa kaza, wannan ga kairinka. Saboda haka nan ba a ɗauki mu'amaloli ka gafa bayi za ka shiga bayi sai an ce ga kafar da za ka shiga. Ka koma haƙoƙin dukiya sai ka je an ce ga gadon mai wanda ke a ciki. Idan mutum ya mutu, matarsa na da ciki, Daga nan za a fara lissafi ya za a raba gadon. A bari ta haihu, in ana gaggawa to a raba ko a ba da bashi sai ta haihu tukun. Idan ya yi kuka ya yi gado, in bai yi kuka ba ba zai gado ba. Ɗan nan da aka haifa in yana da yayye, in akwai general daidai za a raba musu. General 50,500,000, ɗan jinjiri 50,500,000. Kuma aka ce duk wanda ya ci masa ya ci wuta. Allah ya tsaya ya ba dukiyar gadi irin wani gadin da ba a ba wata dukiya wannan gadin ba. Mutumin da yake cin wuta a sarari shine mutumin da ke cin dukiyar maraya. Dole a kula da dukiyan. Ko uwarsa ba a yadda ta ci ba. Ballantana wani uwarsa ba ta da iko da dukiyarsa. Kuma dama maraya wanda uwansa ya mutu shine maraya. Yan uwa ta mutu ba maraya ne ba, gatan shi na nan. To saboda haka nan wannan ya za a ce sallah ce kada addini? Addinu al-mu'amala. Zalika sinfun hakama alaihim, wa'annan su ne wanda annabi ya hukunci a kansu cewar su ne matsiyatan lahira. Ga sallah, ga azumi, hadda na nafila. Sammahumur rasulu bil muflisi kama ja'a fil hadisi, dogon hadisi ne, atadaruna manil muflis, ibada bayanin gashi gashi. Innaha mafahimun khati'a, me wannan tunani addini shine sallah azumi ya yi kuskure cewar Allah yus'al ad-dinu anha, musulunci ba zai tambayi wannan mu'amala ba, ya buga kuskure. Wasulukiyatun munharifa, da mu'amaloli na kuskure, min adh-dhulmi zalunci, an yashawwihu biha tarihul musulmi, su ɓata tarihin musulunci, sai a ɗauka abunda musulmai ke aikatawa shine musulunci, alhari al'amru bil aksi. Ina mu jama'an nasu ke ga maganan Allah, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ai ba sallah ce ba ita. Kada ku dinga cin dukiyoyinku a tsakaninku ta hanyar cuta. Wato biha, ku dinga amfani da dukiyan a matsayin rashuwa ilal hukami, zuwa ga masu hukunci. Yau ko kuɗi ka bayar ka baka amsa jarrabawa, wannan cin hanci ne. Ko haɗa taro sisi a bawa invigilators ko wa'incan supervisors, a haɗa a bawa su principal kaza, su headmaster kaza, su ba ku ku ci mai kasuwar ku yadda kuke so. Kun ba da cin hanci, kun miƙa ta don ku ci haram, tunda wannan ba ilimin ku ba ne ba. Kuma haram ɗin nan za ku ganta har a mu'amalolinku, tunda za a waye gari abubuwa na hannun jahilai ba su iya komai ba, kuɗi suka ba da. Kuɗi suka ba da bil batili wa tudlu biha ila al hukami lita'kulu fariqan min amwalin nasi bil ithmi wa antum ta'lamuna. Kun san ba haƙƙin ku ba ne ba, kuɗin ku suka ba ku. Wal khitabu bi hadhihi al aya, bato a wannan aya, kama yaqulu al Qurtubi, ɗaya daga cikin manyan malaman duniya na tafsiri, Allah ya ji kansa, aini ya tadammanu jami'a ummati Muhammad. Ayan ta haɗa gaba ɗayan al'umman Annabi Muhammadu, ba ta tsaya a hukunci kaɗai ba. Al'ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbabi, wal ma'ana la ya'kulu ba'dukum mala ba'din bi ghairi haqq. Kada sashen ko ya ci dukiyar sashi ba bisa haƙƙi ba. Fa yadkhulu fi hadha al-qimar. Caca ta shigo ciki. Yau ka dubi cacocin duniya, ɗauwarwa suke, an wuce wacce cacar kati, cacar waya, caca irin ta damfarar. A buɗe wannan kamfani, an buɗe kasuwanci, zo ka sa kaza, ka sa kaza, ka sa kaza, kafin a jima wancan ya sa ya ciwo, wancan ya sa ya ciwo, wancan ya sa kuɗin sun ɓata, kamfanin ma ya watse. Kuma bai hana gobe a sake fito da wani, ai wannan na duniya ne, ai wannan duk duniya ana ciki, wannan ba yadda za a yi su gudu, su ma su sake gudu. A sake sai kaga abun mamaki ni har mata a ƙauye.
‘Ya'yansu ne za su je su ce, ya jiya ga wani kamfani nan, in an zuba kaza kafin a jima za a samu kaza, kasuwanci ake, halal ne. Riba za a ɗauka a baka. Kai kuma ɓarawo, ɓarayi suka tadda ɓarawo. Shi ko ɓarawon ya sace kayansu. Ya sakarwa wannan, ya sakarwa wannan. Ran nan yara suna min bayanin cacan nan sai da na ruɗe. Wani biyo ne haɗa ke ce min, wani am, ni ma na shiga ciki. Kuma na jefa kakata ma a ciki. Na shiga ciki na nuna mata ga yadda za a yi, ita ta bani kuɗin da na shiga ciki, ita ma ta zuba nata, duk gaba ɗaya muka, ni dai na ƙwaci nawa da tsiya. Amma ita kam da sauran kowa ina cutu a wannan abun ɗin. Akalul mali bil batili. Nan masu yi, su kuma mutane duk maganar da zaka ga musu ba za su ji ka ba. Sai ce sai su fassara ka dan ƙauye ne kai. Ce masha Allah ba damuwa. A'a, kai mutashaddidi ne, komai naka haram, komai in sun san ka sani su ce komai naka haram. Kuma ana cutuwa. Dukiyar da take hannunka ai ba taka ce ba, ta al'umma ce. Don an ce dukiyar hannunka ta Allah ce, ba a ce ka ɗiba ka ba su ba. Bukata za ta taso, dole ka ɗebo dukiyar ka bayar, buƙata ce ba ta taso ba. Don haka nan ka ci gaba da gadin dukiyar Allah. Wal khida'u da yaudara. Wal gusubu da ƙwace. Kai wajahadul huquqi da musanta haƙƙi. Yau kaga yau saboda farashin gaskiya har floti akwai flotin jebo, sai a yanka ma flotin jebo. Ga mai floti, ga mai floti, sai su kafcina su kafcina. Su ce to kai ga iya naka, haka aka faɗi, kai ma ga iya naka, kai kuma nawa za ka bayar ga nan. Su sayar, idan ba ka tsaya ba dole sai ka yi asarar dukiya. Shi ya riga ka can. Ina da ɗaurin gindi, in ka dage za ka kada shi don kada shi, to ai baka san ma za a iya kada shi ba. In ya fara kwakwazo da kwarmato zai ci mutuncin ka, shi kamfaninsa daga ina ike, daga wane ne, yana da lauyoyi, shi lauyoyin ma ba na jiha ba ne ba, na can headquarter ne, yanzu zai sa a ɗaure mutum. Kaga irin mu ƴan ƙauye mu koma baya. Kai wannan je ka Allah ya isa. In ka bi shi ka bi shi ka bi shi ka dage sai ga aikin ka ya fito, amma fa za ka sha wahala. To irin wa'annan ƴan damfara da dama ba kowa idonsa ya buɗe ba. Kai ma da idon naka ya buɗe asara za ku yi ne, ki sha wahala ka sha wahala, amma ba riba za ka ci ba. Sai dai kawai ka ga ƙarshensa, duk ƙaryar shi ka kai shi ƙarshe, amma kai ma ka ji jiki. To kaga an cutar da kai. Wannan cin dukiyar mutane ta hanya ainihin baharu ne la sahila lahu. La tatibu bihi nafsu sa malikihi. Wama harramathu shari'a, ko kuma a dukiyar da shari'a ta haramta ta. Ita wannan ba yaudara ce ba, a'a shari'a ta haramta ta. Wa in tabat bihi nafsu maliki, ko da mai dukiyan ya baka bisa sansa. Kama halil bagi, kama a ce kuɗin karuwa. Mata ce ba miji ba kaza, dole muttahama, ko ba a ce mata karuwa kai tsaye ba za ka ce to ina mijinta, babu. Yaya aka yi? Tana nan tana zirga-zirganta, a ce ta biya ma aikin aji. Kai kai ma ka san sauran. Wa hulwanul kahini, da kuɗin boka. Wannan boka ne yana duba, tunda yanzu duban an ɗauwara shi. In kana nufin boka mai maiko, mai shafa man shanu, mai wannan turare ke sawa. Wa athmanil khumuri, da kuɗaɗen giya. Wal khanaziri, ko kuɗin alade, wa gairuhu. Haka nan ya zo a tafsirin Qurtubi. Yan uwa musulmai, a gurguje, min al mafahum al khati'ati, daga cikin fahimta ta kuskure fil mu'amalati wal huquqil adamiyyati, zannu ba'dhin nasi, ɗaukan sashin mutane, anna hukumal qadi lahu ala khasmihi yasiru al harama halalan. Hukuncin alƙali zai mayar da haram ta koma halal. Ma'ana in kuka durƙusa kuka fafata da mutum a wata shari'a, alƙali ya tabbatar da kana da gaskiya, wasu suna ɗaukan ya zama halal. Ba halal sai dai dama can halacci. Amma baka da gaskiya, ka fi shi ƙarfi, ka fi shi wayo, ka fi shi iya tsara magana, A ɗauki abun nan a baka, kuma kai ka san ba naka ne ba, haram aka baka. Wal batilu haqqan. Wa laysa al-amru kadhalika. Qala al-ulama, malamai sun yi bayani, min al-akli bil batili. Cin ainihin da ta hanyar ƙarya ɗin nan, an ya qadi al-qadi laka. Alƙali ya tabbatar maka da hukuncin abu, ya baka gaskiya, wa anta ta'lamu annaka mubtilun. Kuma ka san kai maƙaryaci ne. Fal haramu la yasiru halalan bi qada'il qadi. Haram ba ta zama halal don alƙali ya baka abu. Alƙali yana hukunci ne ga abin da ya sani na zahiri. Li'annahu yaqdi bi zahiri. Alƙali zai tambaya, zai zuba dalilai, ka tattara 'yan dalilanka, kafi mai gaskiyan iya tattaro dalili. Faqad yakunu ahadul khasamaini, ana iya samun ɗayan abokin rikici, alhana bi hujjatihi, ya fi bayanin hujjarsa min al-akhar. Ɗayan bai iya magana, bai san kan shari'a ba, yana ta fama da kansa. Wa hadha rasulullahi, gaba ɗaya ga ma manzon Allah yana gargaɗin wannan mu'amalan. Ka ɗauka kana da baki ka kai ƙara ka ƙwace wa mutum abunsa, haram aka baka. Yana cewa innakum taktasimuna ilayya, aka annabi ce kuna ta kawo ƙara gare ni. La'alla ba'dukum an yakuna alhana bi hujjatihi, kila wani ku yafi bayyana hujjarsa min ba'd, fa aqdi lahu, in bashi masa hukunci ala nahwi mimma asma'u. Annabi ce duk wanda faman qata'atu lahu min haqqi akhihi shay'a, mutumin duk da na yanko wani abu daga haƙƙin ɗan uwansa na bashi, wallahi fala ya khusu, kada ya karɓa. Ina tausaya masa a lahira, ina yi masa nasiha, in dai ka san wannan abu ba naka ba, har ka fafata ka kada mutum, wallahi ka karɓa. Fa inna ma aqta'u lahu qit'atan minan nar. Fuloti na saba masa a jahannama. Ka san ko duk mutumin da yake da fuloti a jahannama ai dole sai ya shiga. Banda wanda aka tanada masa gaba ɗaya an sama masa wannan, labudda sai ya shiga jahannama. Wa wata riwaya ya ce falyahmilhu aw yadharahu, ko dai ya ɗauki abin ya tafi in bai jin tsoron Allah, ko kuma ya tubar wa Allah daga yanzu. To don haka nan ka baka da gaskiya ka kai ƙara ka fi mutum ƙarfi da hanya a ɗauki abu aka baka, haram aka baka. قال القرطبي: وعلى القول بهذا الحديث جمهور العلماء. Gaba ɗayan malamai sun tafi a hukunci da wannan maganan. Bayan Allah a gurguje, ainal muta'akkiluna li amwalil batili, ina masu cin dukiyar haram? Daga magana na ta Allah, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, ku daina cin dukiyoyi tsakaninku ta hanyar cuta. Illa an takuna tijara, dukiya ba ta halatta sai dai ta hanyar kasuwanci ko sana'a ko dai mu'amala ta halal, an taradin minkum, kuma daga yarjejeniya a tsakaninku. Wala taqtulu anfusakum, kak ku jefa kanku a halaka. Kisan kai jefa kai a halaka, jefa al'umma cikin halaka. A wancan lokacin dole haka ke cewa, yanzu kuwa mun gani ma a fili, kawai mutum zai tare kai idan kuɗi babu kuɗi ya kashe ka. Duk an wuce ma kusan kai ka ce yanzu aka saukar da aya. Duk masu kashe-kashen nan in ka tambaye su me isa kuke kashe jama'a, ce kuɗi muke nema. Wannan ita ce hanyar neman kuɗi, ka kashe mutum? Ba mu kuɗi. A ba su kuɗin su ce kai mana taurin kai, ba ka dai ma dai kashe kaza, a karɓi kuɗin a kashe. Wannan lamari malam zai haifar da wasu bala'o'i. Inna Allaha kana bikum rahima. Inna hadhihi al-aya, wannan aya kama taruddu ala man ankara talab al-aqwati, ta yi raddi akan masu mummunan fassaran dogaro ga Allah nan, ba su cewa ainihin neman halal haram ne, neman abinci haram ne, ka zauna Allah ya kawo ma.
Wannan tayar da a kansu masu hana neman abinci bitijarati wa sana'atil mubaha. Musamman sufaye, jahilan sufaye, ba ma masu ilimin ba, ce ai sana'a haram ne, baka yarda da Allah ba. In ka yarda da Allah, Allah zai kawo maka abincinka duk inda ke. Wannan annabi ya ce ko Allah ya ce, ba ma magana annabi ba, ai kasuwanci na halal. To banda ma fahiya fafiha aidan, a ayan ma akwai iyaka cewa masu haɗama. Masu haɗama cin dukiya ta hanyar haram, su kuma an masa burki. Al'akilina li amwalin nas bil batili. Wa hal yaqtulu al-uqala'u anfusahum? Masu hankali sun kashe kawunan su? Ha, zalika sha'anul ladhina yatajawazuna al-halala ila al-haram. Masu tsallake halal zuwa haram. Cin riba. Riba na rusa mutane ɗaya bayan ɗaya, na rusa ƙasan gaba ɗaya. Wa yaqtuluna anfusahum bil hirsi, suna kashe kawunan su ta hanyar kwaɗayi ala duniya. Wa talabil mali bi turuqin ghayra mashru'a. Haka nan ya zo a tafsirin Qurtubi. Bayan Allah, a gurguje, li ahamiyatil mu'amalati bil husna. Wajen kyawun mahimmancin mu'amala da kyakkyawan mu'amala fil bai'i wash-shira'i, da wajen shari'a da kai ƙara, warada sana'u ala tujjari sadiqina. Yabo ya zo daga manzon Allah ainihin wa 'yan kasuwa masu gaskiya, 'yan kasuwa masu amana, kuma zargi mai tsanani ya faɗa kan 'yan kasuwa masu haɗama, fajirai, azzalumai, al'athimina fi halifihim, alkadhibina fi hadithihim. Imamu Tirmidhi ya ruwaito hadisi da Daraqutni daga Abi Sa'id wa Ibn Umar, dukkan su gaba ɗaya Allah ya daɗa musu yarda, cewar annabi ya ce attajiru as-saduqu al-aminu al-muslim, ɗan kasuwa mai gaskiya, mai amana, musulmi, Allah zai tashe shi gobe kiyama ma'annabiyina da siddiƙai da shahidai ranar alkiyama. Duk ɗan kasuwa mai siffan nan guda huɗu ko, mai gaskiya, mai amana, kuma musulmi, ɗan kasuwa, gobe kiyama Allah zai tashe shi cikin tare da annabawa, tim ɗin inda annabawa suke da siddiƙai da su wane ne, can za a aje shi. Duk da hadisin ina da rauni, amma malamai sun ce sashinsa ya ƙarfafa sashi, hadisin za a iya hujja da shi. Kamar yadda za a gan shi Sharhu Sunna lil Bagawi, juz'i 7, shafi na 3. Eh.
Dangane da bayanin baya na rashin ingancin dukiya, dukiyar boka ko karuwa.
Eh.
Sani ba akwai wani mai kama da haka, alal misali, a ce ni ina da aboki kansila. Kuma ba shi da wani aiki da ya wuce wannan aikin kansila nasa ne.
Eh.
Kuma ya mun bayani da allowance ɗin shi da albashin shi a wata da 300,000.
300.
Kaga shekara yana da kamar miliyan 3 da dubu 6.
Eh.
Shiga shi wannan sun ba wata 6 ba misali, matsayina ɗan kasuwa sai kawo miliyan 10 misali.
Kyauta.
A juya mashi.
To, miliyan 3 a shekara, amma kuma gashi bai kai wata 6 ba ya kama miliyan 10.
Haɗa da namu. To malam, sai a zahirance ne tun da ya ga yanzu ne ka gani dukiyar nan ba dai za a ce duka haram ba ce, amma kusan 90%.
A kamuya mu ya ce. Eh.
To ina ingancin wannan misali?
To, la'alla mutane ba su ji maganan ba. Mutum ne yake da aboki, la'alla kansila. Ya gaya masa albashinsa, ya ci zaɓe ya hau kan kujera, ya kuma gaya masa albashinsa bai wuce 300,000. A shekara ko yana da miliyan 3 lissafi, ban lissafa ta amma dai kamar yadda ya ce. Shi kenan bai kai wata 6 ba, tun da ya gaya masa sirrin komai, sai gashi bai kai wata 6 ba ya ba shi miliyan 10 ya kasuwanci. Yaya wannan kuɗi?
Wannan kuɗi ba za a ce haram ne ba zalla, ba za a ce kuma halal ne ba zalla, haram ta shiga cikinsa. Wannan sai ka duba Askari mai suna Irshadus Saliki a babin ƙarshe ya masa babin gudun duniya, nesa daga haram, nesa da duk wata shubha. Mutumin da yake da dukiya kana zargin dukiyarsa ta samu gauraye da wata dukiya, baka mu'amala da shi. Wannan duk wanda ke da Irshadu Salih wanda kanta ya san babin ƙarshe, mutum ba zai yi mu'amala da wanda ya fuskanci samunsa ya wuce jarinsa, samunsa ya wuce aikinsa. Wannan ba za ka yi mu'amala da shi ba. Hatta irin wannan ko kyauta ya baka baka shi. Amma ya zo yana ginin masallaci za a sallah ciki. In ya zo gina makaranta za a riƙe, za a yi kaza. Amma kai ka ɗiba ka ce wa cikinka wannan dukiyansa baka ci, ko ruwan gidan shi baka sha. To haka. Allah ya tsare mu. Wajen addu'a kuma du'a ya zo, amma dai mawdu'in da muke ciki ɗan kasuwa mai gaskiya, mai amana. Allah zai tashe shi gobe kiyama yana cikin annabawa. Ba fa annabi ne shi ba. A'a, rinkin su za a tara masu gaskiya, salihai, shuhada, wane ne wane duk za a tara su. To siddiƙai shi na cikin siddiƙu. Zo zai zama cikin su. Tunda siddiƙancin hawan hawa ne, ba sai lalle irin na Abubakar wancan ba, ba kowa ke hawan shi ba. Kuma du'a'i ya zo musamman a ainihin na ruwayan Imamu Ahmad rahimahullahu, a cewar hadisi marfu'i ne, inna tujjara humul fujjar. ‘Yan kasuwa su ne watsatsu, su ne fajirai. ‘Yan kasuwa su ne fajirai. Qalu ya Rasulullahi, alaysa Allahu qad ahalla al-bai'a? Ba Allah ya halarta ciniki ba? Sai kuma bai karasa ba mai tambaya. Ga da ganin tambaya akwai usulubi. Me yasa bai ce wa harrama riba ba? Ya haramta haram ai. Qala bala walakinnahum yahlifuna fa yasamuna. Sukan yi rantsuwa su yi ƙarya a ciki. Sau nawa za a aiko mutum, ka je ka sayo kaza, kowanne kaza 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 ake sayar da shi, ka sayo guda 1000, naira 3,300 500, ka sayo guda 1000. In ya zo sai ya samu ɗan kasuwa ya ce masa to gashi zan sai guda 1000, naira 3,500, amma za ka rubuta min 500,000 500, ko ya yawa ma a bashi ba 400,000, 4,000 4,000, ba ya samu 500 a kai ba. Rubuta 400,000 4,000 a receipt ɗin. Sannan in na baka kuɗin ka ciro su ka bani su. Shi ya kai musu. Kaga dawa aka haɗa waye ɓarawa cikin su? Ko ba ku gane ba? Dukkan su ɓarayi ne. In ɗan kasuwan ya fi shi sharri. Don ba don wannan ɗan kasuwan ba, ba yadda zai ci wannan kuɗin. Ta yanzu hatta ana yi misalin ga kadara ga mata, duk asibitin da suke zuwa idan ba mai asibitin bai ba su wani abu, maganin 1,000 a ce 1,500, a bata 500 ɗin, a rubuta 1,500, in ba haka ba za su zo asibitin ka ba. Da an zo ka turo shi dama sai ta kalli likita ta zage shi, ta nemi nas ɗin su kaca ne da faɗa. To an zazzage ne a dinga ce matar waye ce, matar wane ce, ce to kaji ana zage ka aure, ana ce maka mutunci, ni gaskiya inda wannan asibiti ne ma na fasa zuwa, na haƙura ciwon ya kashe ni. Saboda wannan kwangilan bakwai da za ku ga asibitoci na baƙin jini da dama, kakan tura matar ka asibiti sai a yi faɗa da ita, ai kaca kaca ce ka asibitin ku ba su iya mu'amala ba. Nan kuwa rashin mu'amalan ku ba ku ba da cin hanci, kuma rashin mu'amala na akan ka zai ƙare. Hatta akwai wani sabon uslubi yanzu sai a ce to yanzu kai ta banki kake biya. In an zo sai ta ce in an kashe 7,000 sai ta ce an kashe 10,000. Sai a rubuta maganin da ta karɓa na 7,000 ta karɓi receipt. Sai ta ce maka 10,000.
In ka tura 10,000 sai ta zo ta samu abun nan ta ce dubu receipt nawa ne kuka abun nan ba 5,000 7,000 ba. To kaga an rubuta an tura ma 10,000 ba ni 3,000 a 5,000 kenan. 3,000 bakwai ne ko? To kawo 3,000. Kawo 3,000. To muskilolin nan ko ta ina in ka bi wanda aka gano kenan duk mu'amala an ka bi za ka akwai cuta ciki. Ya ce to ba mu 3,000. Allahumma illa kai ma ka ce to shi kenan tun da 3,000 ne ni ba zan ba da 3,000 ba in kin sake dawowa sai a cika ta. Yanzu ga sunan an ajiye miki su reserve. Ran da kika dawo za a yi haka to dan ta nemi ta zazzage ka. Ku yi faɗa ta je ta ce mijinta ka zazzage ta ka nemi ma ku keɓe da ita ita take.
Ɗan kasuwa can wanda shi kuma ba da rubuta receipt ɗin ba ya ɗauki receipt ɗin ya ba da ya ce a je a rubuta.
Wai ɗan kasuwan da aka ce wancan na baya mai dubu nawa ne na faɗi ba sai dole ba dai ba akwai ƙari. Eh? 3,500. Sai ya ce a rubuta dubu huɗu huɗu ko? Sai ka ce ba ruwa na kai da Allah ga receipt ka je ka rubuta. Ai an gama. Ka shiga ciki haramun ne. Mutum ya shiga ciki. Ce ya za a yi ba da sunan kamfanin ka kai cutan ba? Na fi so shai.
Kuma ya kwasa kayan ya siya.
Eh? Eh?
Idan kuma ka hana shi receipt ɗin ba ka yadda ba, sai ya ce eh to ka bani kayan ga kuɗinka.
Eh.
Ya kwasa kayan sai ya tafi ya rubuta da wani receipt.
Eh, wannan kan shi aka ga wannan baka bashi da kanka ba. Ba da naka aka ba kayan ya zo saya, ya saya, roti ya saya 3,500 ya saya, sannan ya je nemi receipt ɗin kansa ya rubuta ya kai ba da kai ne ba. Wannan ba ruwanka don ba za ka ce ina mai kayan bari mu yi magana da shi ga yadda na sayar maka wannan kuma ya wuce naka. Wajen addu'a'u ko du'a'i ya zo ga gaba ɗaya li ahli samahati masu sauƙin mu'amala a ciniki da saye da sayarwa inda annabi ce rahimallahu abdan samahan. Nan an samu kuskure iza ba'a ne. Samahan iza ba'a mai sauƙi wajen sayarwa. Samhan idza ishtara mai sauƙin saye. Samhan idza qatada idza qada mai sauƙin biyan ka haƙƙinka. Samhan idza qatada in ya zo karɓan kuɗi kuma wurinka zai karɓa da lumana. Rawahu al-Bukhari hadisi ne. Allah ta'ala ka taimake mu. Wato mushkilolin dole ba za mu ga yadda muke so ba saboda cuta ta yawa ko ana yau halatta yau halan samu. Allah ka kare mu. الحمد لله ذي الفضل والإحسان يمن على من يشاء بهدايته للإيمان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أيها التاجر اختر لنفسك ما تشاء هو أنت خليق بأن تكون من التجار الأمناء ويكفيك فخرا رفقة الأنبياء وإياك أن تبخل على نفسك بالأجر وإن احتاج الأمر منك إلى مجاهدة وذلك بأن تنظر المؤصر وتقيل المستقيل وتيسر على الموسر. فقد أخرج البخاري ومسلم عن حذيفة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن رجلا ممن كان قبلكم أتاه الملك ليقبض روحه فقال هل عملت من خير؟ قال ما أعلم. قيل له انظر. قال ما أعلم شيئا غير أني كنت أبايع الناس في الدنيا فأنظر الموسر وأتجاوز عن المعسر فأدخله الله الجنة. أما فضل الإقالة والتفريج على من ندم على اتفاق أبرمه ورغب بالحسنى إقالته، فقد أخرج أبو داود بسند صحيح عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أقال مسلما أقال الله أثرته. أيها المسلمون، أغنياء أو فقراء كنتم، ودونكم وصية محمد صلى الله عليه وسلم، فاعلموها وعملوا بمقتضاها، وهو القائل: أيها الناس اتقوا الله وأجملوا في الطلب، فإن نفسا لن تموت حتى تستوفي رزقها، وإن أبطأ عنها فاتقوا الله وأجملوا في الطلب، خذوا ما حل ودعوا ما حرم. A taƙaice, bayan godiya ga Allah da roƙon Allah ya ƙara martaba da daraja bisa manzonsa da sahabbansa da tabi'ai gaba ɗaya, ya ɗan kasuwa, ikhtar li nafsika, ka zaɓa wa kanka abun da kake so. Wa anta khaliqun, kana da dama bi an takuna min at-tujjaril umana, ka zamo daga cikin 'yan kasuwa masu amana. Wa yakfika fakhran, ɗan kasuwa ya ishe ka fariya, rufqatal anbiya'i, wayan gari tare da annabawa a lahira, ka tsinci kanka cikin annabawa, wannan ya ishe ka fariya ɗan kasuwa. Wa iyyaka an tabkhala ala nafsika bil ajri, kada ka rowanta wa kanka lada. Wa in hitaja al'amru minka ila mujahada, idan abu ya buƙaci sai ka yi aiki, wa zalika bi an tunzira al-mu'sira, ka jinkirtawa wanda bai da shi ko ma ka yafe masa. Wa taqilal mustaqil, ka janye ciniki wa mai nema a janye, tunda ya saya yayi nadama, ice duk Allah ko za ka yadda a fasa, ka yadda a fasa. Wa tuyassira alal musir, domin dai Bukhari da Muslim sun fitar da wani hadisi daga Huzaifa, Allah ya daɗa Huzaifa yarda, yake cewa ni na ji daga ma'aiki wata ran yana cewa Allah yawa wani mutum cikawa, inna rajulan mimman kana qablakum, wani mutum daga jama'an da suke kafin ku, mala'ikan mutuwa ya zo domin ya karɓi ransa, da mala'ika a fili yake zuwa. Faƙala hal amilta min khair, bawan Allah ko kana da wani alheri? Mutumin nan ice ma a alamu, ni dai ban sani ba. Qila lahu, aka ce masa kowane alkhairi da ka san kyautatawa kai tsakaninka da Allah. Qala ma a'lamu shay'an, ni dai ban san wani abu ba na kyautatawa, ghaira anni kuntu ubayi'un nas. Kaga bai kawo ina sallah ba, bai kawo ina azumi ba wa Allah. A'a, shi abun da ke mutane ce na kasance ina kasuwanci, ina yin ciniki da mutane a duniya. Fa anzirul musira, wanda ina da shi ya nemi jinkirta masa sai in jinkirta masa. Wa atajawazu anil mu'sir, in wanda ya ɗauki kayana na ga ciki da bai bai da shi, nakan yafe masa. Allah ce haka aikin ka eh to Allah a wani hadisi na ce ai ko ni na fi ka cancantan yin haka, tafi na gafarta maka, shiga aljanna. Kaga dan kasuwa zaka iya wannan. Amma fadlul iqala, amma falalan iqala, duk da dai biqala kalma ce sananniya, amma dai abin da ake nufi da ita ainihin mutum ya zo yi ciniki sai nadama ta same shi, wa imma kayan na yayi tsada, wa imma kila ya saya ashe yana da shi a gida, to kaga zai nemi a fasa wannan cinikin, shine iqala. Irin wannan sauƙaƙewa, man nadima ala ittifaqin, wanda ya nadama bisa wani alƙawali abaramahu wa ragiba bil husna, ya nemi a kyautata masa iqalatahu. Faqad akhraja Abu Dawud. Abu Dawud ya fitar da hadisi da sanadi ingantacce daga Abu Huraira cewar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala Annabi ya ce man aqala musliman, duk wanda ya janye wa musulmi ciniki da ina dama, aqala Allahu atharatahu. Allah ma zai rufa masa asiri ya janye masa kurakuransa. Ayyuhal muslimun, aganiya'an aw fuqara, attajirai kuke ko talakawa, wa dunakum wasiyya, ga wasiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa'alamu, ha ku nemi sanin wannan wasiya, wa amalu bi muqtadaha, ku aiki da bukatanta. Bi muqtadaha wa huwa alqa'ilu, shine mai cewa ayyuhan nasi taqullah, mutane ku ji tsoron Allah, wa ajmilu fi talabi, ku kyautata neman dukiya. Fa inna nafsan lan tamuta hatta tastawfiya rizqaha. Ba wani rai da zai mutu sai ya cika arzikinsa. Wa in abata anha, ko da arzikin bai zo ba zai zo. Fattaqullaha wa ajmilu fi talabi, ku kyautata neman arziki, ku neme shi ta hanyar halal. Kada mutum gaggawar ya yi kuɗi ya dinga haɗawa ƙarya da gaskiya, ya zama kaman wancan ɗin halal abin da ya faɗa hannunsa. Khudhu ma halla, ku karɓi halal kaɗai, wa da'u ma harrama. Allahumma aslih niyyatina wa a'malina wa tasarrufatina waj'al.